Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan zama shine zamanmu na uku a karatun da muke yi a cikin littafin Al'ikidul Farid na Ibnu Abdurabbihi, wanda manufar sanya wannan littafin shine mu karantar da junanmu, mu tunatar da junanmu abinda ya shafi yanayin haƙƙin talakawa akan masu mulki da kuma na masu mulki akan talakawa, lura da cewa an kusa a fara kamfen a ƙasarmu na neman matsayin shugabancin ƙasa da sauran makamai. Kuma a baya mun yi magana akan abin da ya shafi menene shugabanci kuma menene haƙƙin bayin Allah akan shugaba da kuma haƙƙin shugaba akan bayin Allah. To muna cikin wannan sai muka kai ga maganar Abdullahi ɗan Umar, wanda za mu ɗora a kai, muna fata Allah ya sa mu dace. Na'am.
وقال عبد الله بن عمر: إذا كان الإمام عادلا فله الأجر وعليك الشكر، وإذا كان الإمام جائرا فله الوزر وعليك الصبر.
Wato malamin ya ce wa kala Abdullahi Ibn Umar, kuma Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yana daga cikin yara matasa waɗanda suka samu tarbiyya daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har suka zo suka zama manya waɗanda duniya ta amfana da irin tarbiyyar da suka samu daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hasali ma ana ganin duk cikin sahabbai babu wanda ya kai Abdullahi ɗan Umar tsantseni wajen kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi Abdullahi ɗan Umar yana ba da labari yana cewa idza kana al-imamu adilan, idan liman wato jagora shugaba ya zama mai adalci. Kun san a baya na yi magana akan adalci abu ne mai faɗi, karka taƙaita shi akan a rashin ɗiban kuɗi, rashin satan kuɗi, a'a, ya wuce haka. Adalci a komai, hatta a magana akwai adalci, a kowane abu akwai adalci. Saboda haka idan shugaba ya kasance mai adalci, wato mai yi wa kowa daidai gwargwadon yanda doka ta ce a yi masa, Idan ya zama mai yin haka, to shikenan falahul ajaru, yana da lada. Domin ibada ce adalcin. Idan ya zama yana wa al'umma daidai, to yana yin ibada, don haka wannan ibada akwai lada. Wa alaika shukuru, kai kuma a matsayinka na talaka, to wajibi ne a kanka ka yi godiya. To amma wa za ka gode wa tukun? Allah za ka fara gode wa da ya baka shugaba wanda yake da adalci, da ya bashi ikon ya maka adalci, sannan shi kuma shugaba ka yi ba masa. Ba ce ka manta da Allah ka koma saboda shugaba mai adalci ne ka dawo irin yaban da ya kamata ka wa Allah ka dinga masa ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin matsalolinmu, mu dinga ambatan 'yan siyasan da muke so fiye da yadda muke ambaton Allah. Wannan kuskure ne. Wa idza kana al-imamu ja'iran, idan kwa shugaba ya kasance karkatacce, ma'ana wanda yake baya yin adalci, to shikenan ya zama fa alaihi alwizru, to akwai zunubi akan shi, laifin wannan rashin adalcin yana kan shi. Wa alaika sabru, kai kuma haƙuri ya zama dole a kanka. Ya kamata ku gane cewa haƙuri na da gaɓa biyu. Gaɓarsa ta farko ita ce rashin haƙuri. In kai rashin haƙuri, ka zama ba mutumin kirki ba, ka zama ka yi laifi ma Allah. Gaɓarsa ta biyu kuma ita ce wauta. Yanzu barin ma misali, mutum ne ya zo gidan shi ya samu kwarto a ɗakin matar shi. Kawai sai ya koma ya zauna a zaure, yana jiran ya fito ya fita sannan shi ya shiga. Sai abokin shi ya zo ya ce, akai ya na ganka a nan? Sai ya ce, wallahi na shiga ne na samu kwarto a ɗakin matata. To baka ce komai ba? Ce to ai na yi haƙuri. Yanzu wannan haƙuri ne? Kaga ba haƙuri ba ne, wauta ce, rashin sanin ya kamata ne. Daka a lokacin da ake yin haƙuri shine yake zama haƙuri akan abin da ya kamata a yi haƙuri. Amma abin da bai kamata a yi haƙuri akan shi ba, in aka yi shiru ba haƙuri ba ne, wauta ce. Misali, babban aikin shugaba shine ya samar da tsaro. Babban aikin shugaba kenan. Wannan ko a addinance ka duba ko a duniyance ka duba, in ka duba tsarin mulkin ƙasa, babban aikin gwamnati shine samar da tsaron ƙasa. To idan ya zama ana kashe mutane a ƙasa, ana ta zubar da jini, amma sai 'yan ƙasa suka ce hai mun yi haƙuri, to wannan ba haƙuri ba ne, wauta ce. Amma kuma rashin haƙurinsu ba yana ana nufin cewa kuma su tada hankali ba. A'a, ba za su je su kuma su yi zanga-zanga, su ƙona gari, su yi kaza, su tara hanya, su a'a, ba wannan ba. Abin da doka ta yadda da shi na nuna fushi ma gwamnati, to su yi. Doka ta yadda mu ce wa gwamnati mu muna buƙatan tsaro. Doka ta yadda mu ce wa gwamnati dole ne shugabanni su yi da gaske a samar da tsaro. Doka ta yadda mu ce aikin da hukuma take yi na samar da tsaro bai isar ba, bai wadatar da mu ba, tunda har yanzu ana kashe mutane. Doka ta yadda mu ce me yasa shugabanni ba za su fito su mana bayani ba. To amma wani lokaci Saboda ƙasa ce irin Najeriya, sai a kashe mutane 10, 20, 30, fiye da haka ko ƙasa da haka. Amma sai ka ga ba wani wanda ya kai ya yi magana ma da zai yi magana. A wata ƙasa za ka ga an kashe mutum ɗaya, shugaban ƙasa sai ya buɗe baki ya yi wa 'yan ƙasa bayani. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba? To amma kutun da Garba ya yi yawa a garinku, shikenan sai a yi ta magana abin nan. Allah ya sa mu dace. Wa qala Ka'abul Ahbari.
وقال كعب الأحبار: مثل الإسلام والسلطان مثل العمود والفسطاط، فالفسطاط الإسلام والعمود السلطان، والأوتاد الناس ولا يصلح ببعضها إلا ببعض.
Wato wa qala Ka'abul Ahbari, shi Ka'abul Ahbari ana masa kunya, ana ce masa Abu Ishaq. Don Allah ku yi haƙuri kar ya dinga mana kuɗin nan don Allah. Ana masa kunya, ana ce masa Abu Ishaq. Ya shahara da suna Ka'abul Ahbari, amma asalin sunansa, ya haƙuri mana. Amma asalin sunansa Ka'ab ibn Mani al-Humairi. Wato shi asalinsa ma yana daga cikin ahalul kitabi, daga baya ya zo ya musulunta. To yake ba da labari ya ce, matsalul Islami was sultani, idan kana so ka kwatanta musulunci da shugaba, wannas da mutane, abubuwa uku kenan: addini, shugaba, mutane. To sai ka kwatanta da maslul fustat, kamar canopy ne, wato kamar tanti ne wanda ba gini ba, rumfa ta fata ko ta leda. Wal umud, da kuma ginshikan da aka kafa don ta tsaya. Wal autad, da kuma abin nan da aka kakkafa, turke da aka kakkafa, turaku da aka kakkafa don a ɗaure ta a gefe-gefe. Kasan a tsakiya ana sa mata ginshiƙai, sannan a gefe-gefe a sa turakai wanda za a ɗaure. Falfustatu al-islamu, to kanofi ɗin gaba ɗayansa shine addini, amma al-amudus sultan, ginshiƙen kuma shine shugaba. Wal autadu annasu, wayannan turaku kuma su ne mutane. Wala yasluhu ba'daha illa bi ba'din, shashin su bai tabbata, bai gyaruwa sai da shashi. Addini bai gyaruwa in babu mutane, addini bai gyaruwa in babu shugabanni. Hakanan shugabanci bai gyaruwa in babu addini. Shugabanci bai yiwuwa in babu mutane. Daka duka waɗannan ukun ana buƙatansu. Amma matsalar da muke fuskanta a ƙasarmu a yanzu shine mun siyasantar da addini. Ya zama na cewa kawai siyasa muka damu da ita. Kaman siyasar ita ce asali ba addinin ba. Ba laifi ba ne masu addini su nuna sha'awarsu da siyasa ko kuma su ba da su sauke haƙƙinsu na 'yan ƙasa a wajen yin siyasa, su jefa ƙuri'a ko in ta kama ma su shiga jam'iyyu. Amma a lokacin da ya zamana cewa ƙarara za a saki Allah a kan mimbarin addini, a saki Allah a kama wani ɗan siyasa, kaga an saki hanya. A saki Allah a coci a kama ɗan siyasa, kaga an saki hanya.
Kuma babu mutanen da za su ci gaba ta wannan hanyar. Wa qala afwa.
وقال الأفوه الأزدي: لا يصلح الناس فوضي لا سارة لهم، ولا سارة إذا جاهلهم سادوا، والبيت لا يبتني إلا له عمد، ولا عماد إذا لم ترس أوتادا، وإن تجمع أوتادا وأعمد يوم.
Kai, karatun naka sai a hankali. Yace la yasluhu an-nasu fawda la surata lahum wala surata idha juhaluhum sadu, wal baytu la yabtani illa lahu amadun wala amada illa nawa sai ce illa, amma naka idza lam turassa autadu, fa in tajma autadun wa a'midatun yawman faqad balagul amra alladhi kadu. Yace inji al-afwahu, shi al-afwahu ɗin nan wani mawaƙi ne, ana ce da shi Sala'atu ibn Amr ibn Malik, yana daga cikin Banu Aud, shi yasa aka ce al-Audi ne shi. To mawaƙi ne shi, sai yayi waƙa ya ce la yasluhun nasu fauda la surata lahu. Mutane a matsayin waɗanda suke wato cikin chaos, cikin rashin zama lafiya, cikin hayaniya, ba za su gyaru ba. Mutane ba za su gyaru ba a cikin hayaniya. Ya zama la surata lahum, babu shugabanci mai kyau a cikinsu. Surat shine shugabanci wanda yake samar da mutunci. Yace wala surata, kuma babu shugabancin ma idza juhaluhum sadu, idan jahilansu suka zama su suke shugabanci. Ranan da aka ce jahilai ke shugabanci, kun shiga matsala. Ha? Daga cikin matsalolinmu akwai irin wannan. Na taɓa tambaya a bani hikimar da take cikin tunda aka fara zaɓe a ƙasan nan, idan dai shugaba daga cikinmu yake, na ƙasa da shi ya fi shi ilimi. Ko baka taɓa lura da wannan ba? Karanto mun shugaban da ka sani tunda aka fara zaɓe kana da wayo. Na san dai mafi yawa daga cikinmu zaɓe suna da wayo da aka fara shine lokacin Alhaji Shehu Usman Shagari, Shehu Usman Aliyu Shagari, ko? Menene qualification ɗinsa? Grade 2. Ko ba haka ba ne? Grade 2 ne ko grade 3? Grade 2 ko? Mataimakin shi kuma fa? Dakta ne. Ko? To bayan shi wa aka zaɓo? Ha? Bayan Shagari, bayan zaɓen Shagari an yi mulkin soja ko? To da aka yi mulkin soja da demokuraɗiyya ta zo, wa aka zaɓa? Obasanjo. Na ce maka a cikinmu. Shehu, ba Shehu Shagari ba, eh? Umar Musa 'Yar Aduwa, ko? Me qualification ɗin shi? Yana da digiri ko? Mataimakin shi fa? Yana da PhD, doctor ne. Ka fahimta? To sai wa kuma? Sai wannan. Me qualification ɗin shi? Ba tabbatar ba tukun.
Gaskiya.
Eh, to shikenan, a bar shi a secondary school ɗin. A bashi ma digiri. Mataimakin shi fa? Professor. To me hikimar haka?
Me hikimar haka? Kuma kana tsammanin coincidence ne? Wai kana tsammanin hatsari ne yake faruwa kawai haka nan abin yake faruwa, ba wani wanda yake plan ɗin yayi mana haka? Mu ne muke tafiya da ka, su ko suna tafiya ne cikin tsari, suna da tunani, sai su bar mu mai ta hayaniya. Ina fata kana fahimta. Ku lura, maganar ilimi aka yi, aka ce mutane ba za su ci nasara ba. Ina fata ana fahimta. Mutane ba za su ci nasara ba a wajen hayaniya babu shugabanci, kuma ba za su samu shugabanci ba in dai jahilai ne suke shugabantansu. Ba ni na faɗi baitin ba, karantawa da fassara ce tawa. To amma ma mu ajiye ma baiti, zaka iya cewa ai waƙa ce kawai wannan. To mu dawo cikin Alƙur'ani, menene matsayin ilimi a shugabanci a Alƙur'ani? Ku duba mutanen da suka je wajen annabinsu a lokacin Banu Isra'ila. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, ko suka zo wajen annabinsu suka ce a ba su shugaba wanda zai jagorance su su yi jihadi su kwato yanci. A ƙarshe da aka ce musu an ba su Ɗalut ya zama shugaba, mai suka ce? Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu abin nan a walam yuta sa'atan min al-mal, ko wa nahnu ahqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al-mal. Sai aka ce musu me? Inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fi me? Fil ilmi wa me? Wal jismi. Abubuwa biyu ne, ilimi da lafiya. Tsarin Alkur'ani kenan, in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi mai ilimi, ku zaɓi mai lafiya. To ilimi kuma ba wai ilimi na karatun wannan profeso ne ba shi kaɗai ba, hadda ilimin sanin ina zai shiga, me zai yi, sanin halin 'yan ƙasa ya zai yi ya tattaro kansu, sanin hikimar ya za a yi a zauna da ƙasashen duniya lafiya, sanin ilimin yaya za a yi a haɓaka tattalin arziki, sanin ilimin shugabanci ba shiririta ba ce. Amma ku idan aka zo ba a tattauna maganar ƙwarewarsa ko saninsa akan ya zai yi ya haɓaka tattalin arziki, ba a maganar ya za a yi ya kawo tsaro, ba a maganar yana da lafiyan da zai yi aikin, koko kawai zai samu dama ne ya je gwamnati ta bashi lafiya ya kwanta ya huta. Ha? Ba haka kuke yi ba? Ku ɗauko wanda ya kusa inda kuɗin aljihunsa ne ba zai iya rayuwa ba in ba abin nan ba, da yake abin duk dai ikon Allah ne, sai mu bar shi akan zai rayu ɗin ko da kuɗin aljihunsa. Amma in dai da kuɗin aljihunsa ne ba zai iya zuwa ya samu lafiya kamar yadda za a je a sama masa a cikin kuɗin gwamnati da sauƙi ba, sai ku kawo shi ya zo ya samu lafiya, ku kuma ya kashe ku. Duk ku zama marasa lafiya saboda tsabar wauta. Allah ya sauke. Da haka wal baitu la yabtani illa lahu amadun, gida fa ba zai ginu ba sai akwai foundation, akwai tushe. Wala imada idza lam turassa autadu, babu kuma ginshike, ba za a samu ginshike ba idan asalin tushen bai kafu ba. Shi yasa idan da za ka duba fila ɗin nan, in ka je ka tone ta a ƙasanta ko wani abu da su maginan suka kira shi basket, za a sa abin nan a tona ramin da ɗan faɗin da ya fi wannan ɗin, a saƙa wani abu kamar basket na ƙarfe, sannan a zuba masa kankare, shine zai riƙe wannan. Ko ba haka ba ne?
Ka je ka samu wayanda suka karanta civil engineering ka gani. To ashe kenan dole ne sai an yi wani foundation. Shi yasa idan ka zo kana maganan shugabanci, abin da ya kamata ka gaya wa mutane, yanzu za a fara campaign, ku zo ku za ku ji abin da za su dinga gaya muku. In a jiha ne sai a fara maganan zone A, tunda ake mulki a jihar nan ba taɓa yi a zone A ba, da haka mu ne za a ba mu. Sai ku ce eh, shi kenan ku zaɓe shi don ya fito daga zone A. Jihar ku tai ta rushewa wai ku 'yan zone A. Idan a ƙasa ne shi kenan ai ɗan arewa ne, shi kenan wancan kuma ai 'yan kudu ne, a'a bahaushe ne, a'a berebe ne, a'a bafulatani ne. Wannan quality ne? Yare quality ne? Yare qualification ne? Ka je ka tambayi duk wani masani a duniya, duk wani profesan duniya ko shehin malamin duniya, ka je ka tambaye shi yare yaushe ya taba zama qualification a duniya? Bai taba zama ba. Sannan yanki bai taba zama qualification ba. To amma ku a ƙasar ku ana kashe mutane, wai ba za a zo a ce muku a'a ina da kyakkyawan tsari na magance kashe-kashe ba. Na san ana kashe-kashe kaɗai bai isa ba, na damu da ana kashe-kashe bai isa ba, a'a na san yanda zan yi maganin kashe-kashe. Abin da muke buƙata kenan. Na san kuna cikin talauci, tattalin arziki ya lalace, wannan bai isa ba. Na damu da halin da talakawa suke ciki, wannan bai isa ba. Sai an hada da me? Na san yanda zan yi in haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka wannan shine ginshiƙen da za a gina. Wala imadun idza lam turassa autadun fa in tajma autadun wa amidatun. To idan an tara ginshiƙai da turakai an gina gida akai, yauman a wata rana faqad balagul amra alladhi kadu, to haƙiƙa sun kai al'amarin da suka so. Ƴan uwa, akwai aiki a gabanku, akwai aiki a gabanku. Aikin da yake gabanku shine ku dawo ku san ma wai su wane ne asalin maƙiyanku ne a ƙasar nan. Wallahi muna da maƙiya a ƙasar nan. Na san ba zan samu jayayya da kowa ba in na ce 'yan bindigan da suke ɗauke da bindiga suke kashe mutane a ƙasar nan maƙiyanmu ne. Duk wanda bai yadda maƙiyan 'yan Najeriya ba ne, to shi ma yana cikinsu ne. To kaga kenan ashe sympathizers ɗinsu, waɗanda suke tausaya musu, suke agaza musu, su ma maƙiyanmu ne. Ba mu da maƙiyan da suka wuce su. Ba mu da maƙiya a ƙasan nan kamar waɗanda suke taimakawa 'yan bindiga, musamman waɗanda suke cikin gari a ɓoye suna saida musu da man fetur, su suna daji, suna aika musu da labarai, wane ya taso ya shigo gari, a je a kama shi. Waɗanda suke zaune a cikin 'yan sanda, idan za a kai musu farmaki su kai musu labari. Waɗanda suke zaune cikin sojoji, in za a kai musu farmaki su kai musu labari. Waɗanda suke cikin madafin iko suke hana ruwa gudu. Waɗanda suke da hanya a sanin yadda aka fitar da kuɗin tsaro su wawure don kar ya kai gare su ga samar da tsaro. Waɗannan su ne manyan maƙiyanmu a ƙasar nan, kuma suna nan wallahi a cikin gwamnati, a kusa da gwamnati, suna nan, muna ganin su masu daraja. Sai Allah ya mana maganin su. Daka wajen zaɓe abin da ya kamata ka sani shine wane ne ya zo da gaske yake yi kuma ya shirya. Ya zamana cewa da gaske yake yi. Amma ba sai an zo an samu gwamnati sai a yi wata da watanni Ana laluban wa za a ɗauko a bawa matsayi. Kaga ba a shirya ba kenan. Tun daga farko daga zuwan shugaba, in ya shirya kafin ma ya ci zaɓe ya san irin waɗanda zai naɗa a wurare. To za mu shiga wani abu mai girma, shine nasihatul sultani.
نصيحة السلطان ولزوم طاعته. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال
Wato nasiha, menene nasiha? Asalin nasaha shine yayi daidai. Ana kiran faɗa wa wani daidai nasiha. Asalin nasaha yayi daidai. Ana gaya wa wani daidai sai a ce an masa nasiha. Wato darasin da yake so ya kawo mana a nan shine yanda ake wa shugaba nasiha. Kafin mu shiga zuwa ga doron karatun, ya kamata ka sani cewa akwai mutumin da za ka samu kaiwa gare shi cikin sauƙi ka masa nasiha. Akwai wanda ba za ka iya kaiwa gare shi ba. Idan ya zama za ka iya kaiwa gare shi cikin sauƙi, abinda nake nufi da cikin sauƙi, baka sai zubar da mutuncin kanka ba, baka sai zubar da mutuncin addininka ba, baka jefa kanka cikin matsayar tuhuma ba, ka je wajen shi ka gaya masa nasiha ka fito, shikenan. Amma idan ya zama cewa sai ka zubar da mutuncinka, ka je ana ganin ka kaman ma ba mutum bane kai, kaman wani bawa ne kai, ka zo wajen 'ya'ya masu 'yanci, to me amfanin zuwanka? Wace nasiha za ka faɗa a amsa? Kuma galibin malamai da suke zuwa wajen shugabanni a haka ake kallon su. Addini, ka zubar da mutuncin addininka ta yadda ba za ka iya faɗan abin da Allah yake so a gaban shi ba, ko kuma ka jefa kanka wajen tuhuma. Yau duk wanda aka gan shi tare da wani gwamna ko shugaba, abu na farko da yake zuwa zuciyar talakawa tsakani da Allah menene? Ya ja kaya. Tsakani da Allah ba shi bane?
Gaskiya ne.
So da ka jefa kanka wajen tuhuma. Shi yasa an kai lokacin da kusantan masu mulki hatsarin da ke ciki ya fi amfaninsa yawa. To a lokacin da ya zama haka kuwa, to ka aika daga nesa. In ka kai ka rubuta, a je a karanta masa ba tare da an ɓoye ba, ka rubuta. A nan ba za ka faɗa a lasifika ba. Amma idan ya zama na cewa an kewaye shi, ganin shi ba zai yiwu ba saboda wayannan dalilai da na faɗa guda uku a baya, ko kuma rubuta masa takarda ba za ta yiwu ba don sai an ga dama ya karanta. To a wannan lokaci lasifika ta fi zama alheri. A wannan lokacin muke yanzu, lasifika ta fi zama alheri, ko baya so ya ji sai ya ji. Kala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, ku yi biyayya ga ma'abota al'amuran cikinku. Akwai ina wajen yake nan ko? A ranar 15 ga watan 6, hijira ta 1436, ko kuma ranar 4 ga watan 4, 2015, na fassara wannan littafin daidai wannan wajen. Allah ya ma wannan yaran albarka, ɗazi ya kawo min shi. Da yake mu muna ajiye rekod ɗin abubuwanmu.
Na fassara shi a masallacin Afo. Ka je ka dubi fassarar da na wa wannan wajen. Har na faɗi dalilai da ya sa dole a wannan lokacin, kasan farkon zuwan wannan gwamnati ne, mu yi musu biyayya, mu ba su goyon baya. Mun ba da gudunmawa tun daga wancan lokaci akan ganin cewa wannan gwamnati ta ci nasara. Amma maganar ita ce, nasarar suke so su ci? Maganar ita ce, ƙasar ce a gabansu? Akwai alamu da za su nuna ƙasa ce a gabansu. Daga cikin alamun akwai idan bala'i ya faru a ƙasa kana shugabanci, ka fito ka yi wa 'yan ƙasa bayani. Amma a kashe mutane baka je ba sai ka tura. Matarka ce aka ce tana kwance ba lafiya, an kai ta ragaje-ragaje zuwa asibiti, kuma ba ka da kuɗin da za ka je ka biya, ana jira za a yi mata operation. Wai sai ka tura direba ya je ya ba ta haƙuri. Ka yi daidai? Direban ka ne fa. To yaya za a ce bala'i ya zo a ƙasa kuma sai a turo wani wai wane ne ya yi magana ya ce wai shugaban ƙasa? Ba haka ake yi ba. Dole ne mu faɗi gaskiya domin a gyara. Ko da yake lokacin gyaran, in kana so ka nemi, don Allah ku nemo wannan karatun gaba ɗayansa, ku posting ɗin shi da date ɗin shi, kowanne ku faɗi date ɗin shi, saboda a kwatanta da abin da muke faɗa yanzu. Da haka sai yake cewa ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo biyayya, ku yi biyayya ga ulul amri, ma'abota al'amuran cikinku, majibanta al'amura, shugabanninku. Abin da za ka lura da shi shine biyayya fa ba wai akan abin da kake so kaɗai ake biyayya ba, abin da kake so da wanda ba ka so, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Sannan kuma ita biyayyan nan tana da iyaka. Bari in ba ku labarin wani ne aka naɗa shi sariya, a shugaban abin nan sariya. Wato manzo Allah ya ɗauki bataliya sai ya naɗa wani ya ce ka je ka shugabance su. To ana tafiya sai suka ɗan bashi haushi, sun yi ɗan abin da bai so ba. Sai ya ce a tsaya, aka tsaya, ya ce a yi wo ice, aka yi wo ice, aka tara, ya ce a kunna wuta. Aka kunna wuta sai da ta kama ci balbal balbal. Sai ya ce ku yi layi, suka yi layi, ya ce to kowa ya je one by one, kowa ya faɗa wuta. Sai wani matashi ya ce haba da Allah wala, ai manzon Allah ma mun bi shi ne don kar mu shiga wuta, kuma yanzu kai dan ya sa ka shugaban mu sai ka ce mu shiga wuta? Ba za mu shiga ba. Sai sauran ma suka ɗauka ba za mu shiga ba. Sai aka koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce na yi musu umarni a matsayina na shugaba sun ƙi bi. Sai aka ce ya aka yi? Sai aka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce wallahi da kun shiga wutan nan da zarcewa za ku yi zuwa ta lahira. Ai ba shugaba ba ubangiji ba ne. Ba zai yiwu a ce ana kashe mutane a ƙasa ku ce ai bin shugaba bin Allah ne, saboda haka a yi shiru kan kowa ya yi magana. Amma idan da a ce, na sha faɗa na ce lokacin da aka fara kashe-kashen nan, da mafi yawan malaman ƙasar nan suna cewa a daina zubar da jini, zubar da jini a ƙasa bala'i ne, da an gama maganar. Amma sai mutum ya ja ayar Alƙur'ani don munafunci, wai ya ce wai ai ba komai ana kashe mutane, wai ba komai. To ya za a yi a daina? So da kamu dai muna nan mun yadda. Na taɓa faɗa a wata rana a Afo, na ce ni wallahi na yadda in dai za a zubar da jini na a daina, wallahi na ba da kaina.
Na ba da raina mutu a daina kashe mutane. Hankali na tashi yake yi in na ji an ce an kashe mutane. Musamman ma ka ji wai ba a yi komai ba. 'Yan bindiga a wannan zamanin yanzu, idan mutum yana neman ka, in ka tura masa adres ɗin wannan wajen, bai taɓa shigowa Abuja ba, in dai yana da waya Android kuma akwai data a ciki, da ya yi sharing location ɗin nan, zai ga wajen. Wayar za ta dinga ce masa yi kwana, saura kilo kaza, saura kaza, saura kaza, in ka je ka yi dama, ka yi hagu, sai ta zo ƙofar masallacin nan ta ce masa ka zo wajen.
Allah.
Amma a wannan lokaci ake ta waya ana cinikin 'yan Najeriya, kuma ba abin da ake yi. Ana tawa mutane wasan kwaikwayo. In an ce ba abin da ake yi, ce ka gani ko, wato duk ƙoƙarin da gwamnati take yi ba a gani ba. A'a, wani ƙoƙari ne tuku? Yes, tana ƙoƙari, amma wai ƙoƙarin da za a ce maka shine an fitar da kuɗi, duk kuɗin da shugaba da aka nema na tsaro shugaba ya bayar. To ai ya nuna shi ba adali ba ne, ko bai san abin da yake yi ba, ko bai iya yin aikin ba, tun da ya ba da kuɗin bai bi kafarsu ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Daka wa in tanaza'tum fi shay'in, fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya kuma akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasuli, ku maida shi zuwa ga Allah da manzansa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shi yafi alheri kuma shine yafi dacewa da fassara. Makoma shine ta'wil ana komawa ta dace kenan. Me ya kawo maganan jayayya? Ma'ana abin Allah da bin manzo da bin shugabanni, za ku iya samun jayayya, wannan ya ce haka ne biyayya, wannan ya ce ba haka ba. To a koma ga Allah. Sai ya ce wa qala Abu
وقال أبو هريرة: لما نزلت هذه الآية أمرنا بطاعة الأئمة وطاعتهم من طاعة الله وعصيانهم من عصيان الله.
Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce lamma nazalat hadhihi al-ayatu, yayin da wannan aya ta sauka, umirna, sai ya zama an umarce mu kenan. Ha? Umirna, sai ya zama an umarce mu bi ta'atillahi, bi ta'atil a'imma, mu bi shugabanni. Wa ta'atuhum, ha? Wa ta'atuhum min ta'atillah, biyayyarsu kuma tana cikin biyayyar Allah. Wato nan ba Abu Huraira yana ce maka abi shugabanni a makance ba ne. A rayuwarsa za mu karanta nan gaba, Umar ɗan Khaddabi yana khalifa ya taɓa ƙwace dukiyar Abu Huraira, rabin dukiyarsa, ya ce a kai ta bital mali. Abu Huraira ya ce baka da daman yin haka. Kaga inda mutlaqat da'a ce, shikenan kawai sai ya tafi. Na ƙwace kuɗinka, ya zama na gwamnati, ba dama yi magana. To amma da yake da'ar tana da iyaka, matuƙar shugaban bai saki hanya ba, to sai ya ce masa ba ka da ‘yancin yin haka. Ina fata ana fahimta. Har bulala sai da Umar ya sa aka masa. Kuma daman shugaba haka ya kamata ya zama, idan ya ba wa mutane aiki ya sa ido a kansu fiye da sauran talakawa. Idan an ba wa mutane, ka ba wa mutum shugaban ilimi, to ka sa ido a kan shi fiye da malaman jami'a, domin shi ne mai kulawa da malaman jami'a, aikinsa ne zai gyara aikinsu. Idan ka ba wa mutum ministan tsaro, ka sa ido a kan shi fiye da 'yan sanda, domin shi ne mai kulawa da su duka. Ministan tsaro, ministan cikin gida, minista, duk wani minista yana da amfani, amma abin da yake yi yana isa ga talakawa shine abin tambaya. To shikenan sai ya ce Wa ta'atuhum min ta'atillah, biyayya gare su kuma yana daga cikin bin Allah. Wa isyanuhum min isyanillah, saba musu kuma yana daga cikin sabawa Allah. Wannan magana ta Abu Huraira tana nan, za a same ta a Jami'ul Bayan fi Ta'wili Ayatul Qur'an na al-Imam tabari, Abu Jafar Muhammad Ibn Jarir tabari. Na'am.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فارق الجماعة أو قلع يدا من طاعة مات ميتة الجاهلية.
Wakalan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man faraqal jama'a, wanda ya rabu da jama'a. A wancan lokaci hannai misali da mahimmancin jama'a. Ina so ku bi wannan karatun daga farkon sha ƙarshen shi, za ku gane irin gudunmawar da muka bayar na wayarwa da al'umma kai su zama masu biyayya ga gwamnatin nan. Hanna ce misali shine da 'yan adawa sun kasa kada gwamnati mai mulki, amma da suka haɗu suka zama jama'a sai suka kada ta. Da 'yan arewa sun kasa haɗa kai, amma da suka haɗu sai suka samu abin da suke so. Jama'a rahama ce, kar ku yadda ku kauce wa jama'a. Man faraqal jama'ata, wanda ya rabu da jama'a, to kenan ba wai rabuwa da jama'a kadai ba, aukala a yadan min ta'atin, ko kuma ya tube hannunsa daga biyayya, ya ƙi yin biyayya ga shugabanci, mata maitatan jahiliyatan, zai mutu ne wata irin mutuwa ta jahilci. Biyayya ga shugaba dole ne, amma ba zai hana ka nemi haƙƙinka ba. In shugaba ya ce maka kada ka fito waje ƙarfe kaza, sai ka zauna a gida. Ba an yi lokacin corona ba? Ba mu musu biyayya ba? To, in shugaba kuma ya ce ka daina cin abinci daga yau, shi ma ba zai gwada ba. In ya faɗi wannan, kai ma in kai masa biyayya ka haukace, ka bi shi kun zama ɗaya. Ashe biyayya ga shugaba tana da iyaka. Iyakarta ita ce kar ya saki hanya, kar ya bar matsayinsa ya kama matsayin Allah, kar ya nemi abin da ba zai yiwu ba. Ina fata ana fahimta. Domin ƙa'idar ita ce, duk wanda yake so, man arada an yuta'a falyamur bima yustata. Duk wanda yake so a masa zan yi abin da ba zan iya ba, wallahi zai so zai ce ina malam Nura. Saboda haka wakala sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
وقال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قالوا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولأولي الأمر منكم. فيصبح الإمام.
Wakala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, addinun nasiha, addini dai yin daidai ne. Karka ɗauka wai faɗan magana daidai kawai, a'a, yin daidai. Addinun nasiha sai maimaita, addinun nasiha sai ƙara maimaitawa. So nawa kenan? So uku. Kalu liman, sai suka ce wa za a wa daidai ya Rasulallah? Kala lillah, sai ce ai don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi daidai don Allah. Shi yasa kullum muke fatan wannan abin da muke yi don Allah muke yi, ba don mu samu wani abu ba.
In dan mu samu wani abu ne, ba irin wannan karatun za mu yi ba.
Wallahi.
Dan haka ya ce wali rasulihi, kuma ku yi don bin hanyar manzansa, wali ulil amri minkum, kuma ku yi ga waɗanda suke mabijibanta al'amura a gare ku. Fa nusuhul imami, na'am, lokaci yayi ko? To Allah ya sa mu dace. Ina waje. Allah ya sa mu gama lafiya. Liman zai mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa sallam.
آمين. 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 آمين.
Amin.
آمين. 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 الحمد لله.
Alhamdulillah.